La hawla wala quwwata illa billah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa masu kallon mu da sauraro, mabiya feji mai albarka, fejin Sarki Zaki, assalamu alaikum warahmatullah. Bayan haka, kamar yadda aka sani cewa adatan duk rana irin ta yau mukan zo wannan feji mai albarka tare da Saidi Abbas Sadaukin Faira domin gabatar da tukwici wanda ya zamanto raddi ga karatun da Malam Lawan Triumph yake yi a fejin Isha FM, karatun da yake na Al'uqudud Durriya da Jawahirul Ma'ani, wanda daga baya aka ƙara wani littafi shi kuma na Shi'a wanda ni ko sunansa ma ban riƙe ba. To ala ayyi halin dai, an sani cewa duk lokacin da adatan duk lokacin da Malam Lawan yayi karatun nan ranan Lahadi, to insha Allah mu kuma ranan Talata za mu zo da Sadaukin Faida domin ba shi tukwici wanda yake a matsayin raddi ga abubuwan da ya yi na ba ya faɗa na ba daidai ba a cikin Jawahirul Ma'ani, sannan kuma a ba shi tukwici da kuma shi ma kuskuren da ya a cikin littafin gidan nasu na Al'uqudud Durriya. To yau ma insha Allahu kaman yadda aka saba, Malam Lawan yayi karatu ranar Lahadi, kuma gashi mun zo da Malam Abbas domin a bashi tukwici. Yau insha Allah ina ga za mu tashi karatu na 50 ne insha Allahu. Zaka ƴan uwa ga mu ga malam, za mu ji yau kuma me za a tattauna. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Yan uwa tare da Sayyidi Malam Ibrahim da dukkan masu kallon mu a wannan tasha ta Sarki feji na Sarki Zaki MKK shafin Rasulun Aminun, ina karanta mana sallaman musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum
Barkanmu da kasancewa a cikin wannan karatu namu na tukwici ga Honorable Lawal Triumph wanda muke yi a duk ranar Talata. Yau muna 7 kenan ga watan Oktoba shekara ta 2025. Na manta watan hijira shi kuma yau ko 14 ko 15 ko? 15 yau ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447. Kuma wannan karatu muna yin karatu na 50 kamar yadda Sayyidi ya ambata. Honorable ya yi karatu kamar yadda ya saba, kuma ba wani sabon abu. Yadda dai aka saba dai, yadda ka san yadda ake karatun na haka ake yi. So akwai sha'ani ma na ruɗu haka da ya same shi a karatun, kamar yana ruɗe. Farko dai matashiyar farko ma da za a yi ta karatun, yan uwa su mana afuwa, za su ga muna yin karatun ba a yanayin da muka saba ba. Muhimmancin karatun ba mu so mu fashi. Mutane suna ta waya, mutane suna ta WhatsApp cewa na san an yi karatu, na san an yi karatu. So na ga wayar su Alai Umar Mina duk sun kira. So na san za mu haɗu a wannan karatun, shi yasa ma ban mun je maulidi ne mun dawo kuma lokaci yayi, mun zaci za mu koma gida kafin abun, sai muka ce gwanda mu tsaya dai mu gabatar tunda ba wani daɗewa za mu yi ba. Abin da aka saba ne a karatun na farko dai da ya tashi ma Ibn Abdulhadi ne yake magana, amma sai cewa wai Ibn Taymiyyah ne yake magana.
To fa.
Ibn Abdulhadi ne yake ba da labarin irin abin da ya samu Ibn Taymiyyah lokacin da ya rubuta wannan risalar tasa da ake ce mata Alhamawiyya. Sai Ibn Abdulhadi yake santa irin matsaltsalin da Ibn Taymiyyah ya shiga.
Wai amma da aka zo gurin Ibn Abdulhadi yana jawabi, wai Lawan Triumph sai ta yi wai Ibn Taymiyyah ya ce waɗanda duk suka kai kawo wajen shirya mun maƙarƙashiya a wannan lamarin mun san su, sanannu ne a gurinmu, in ji Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Ba Ibn Taymiyyah ne ya faɗa ba, Ibn Abdulhadi shi yake labari. Ya za a ce shi Ibn Taymiyyah shi abin ya same shi, kuma a ce wai shi ne ya zo ya zauna yake ba da labarin abin? Ba shi ba ne ba, Ibn Abdulhadi ne yake ba da labari. Kuma manta karatun ya ɗan ruɗe ne, amma da ya ɗan bi karatun a baya zai ga cewar ai Ibn Abdulhadi ne yake jawabin abin da ya samu Ibn Taymiyyah, amma ya ruɗe.
Na'am.
Sannan wani abu da ya mana shine network ya ba shi matsala.
Ya manta ina ya tsaya kenan.
Yawwa, to network ya ba shi matsala a jiya, musamman a karatun Al'uqudud Durriya, network ya ba shi matsala.
Na'am.
So amma abin da ya dinga yi, wallahi kawai sai ya dinga yin zuƙu. Ma'ana idan aka tafi network fa ya ɗauke, ya kuma san network ya ɗauke, wallahi ana dawowa ya kaga an yi wajen, sai kaga an yi wajen layi 10.
Eh. Kai!
Na rantse da wallahi kana ana gyara an dawo sai ga an yi wajen layi 10. Kowaye ya je ya bi karatun.
Baya dakata
Yawwa, kowaye ya je ya bi karatun, ya buɗe Al'uqudud Durriya ya bi, wallahi zai gani ɗan ɗaukewa kaɗan za ta yi, ta ɗan ɗauke, ana dawowa ya kaga wai an yi wajen layi 10. Shi kuma mai kallon yana mai abun mai kula da shirin yana kallo ya ƙyale shi, ba za a dawo ba.
Gaskiya ne.
Sa nake idan muna yin karatu in network ya bamu matsala, maganar da muka tsaya a kanta sai mun tambaya ma mu ce in muka ga abu mu ji ina aka tsaya mu ɗora.
Shi ne.
Amma wallahi sai ya dinga tsallakewa yana yin zuƙu. Amma dai a sa wannan bidiyon na wanda zai zama shaidar cewar yana danganta wa Ibnu Taymiya magana Ibnu Abdulhadi. To tun daga kanta network ya dinga ɗaukewa, kuma baya dawowa ya ƙara biyawa, kawai sai ya wuce.
Na'am.
Kawai ana dawowa wani network ya dawo, bayan ya ɗauke ya dawo, wai sai na ji an ce wai a nan za mu tsaya. Ni yanzu ban ma san inda aka tsaya ba. Anan za mu tsaya saboda ana nuna mun lokaci yayi kaza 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 kaza, kawai aka tsaya. So kaga irin wannan lawan da Allah da a gyaggyara irin waɗannan abubuwan bai dace ba. Amma dai a sa bidiyon.
‘Yar birin birin. Bismillah.
Kuma zai sa ita ma kakarta Nana Fatima ta ji haushi, binta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, diyar Annabi. To wannan maganar ma kuskure ce ƙwarai da gaske. Ba yadda za a yi Nana Fatima ta ji haushin abin da Allah ya halatta. Allah ne ya halatta a auri mata sama da ɗaya, kuma Allah ne ya halatta a yi wa kowace mace kishiya. Ba yadda za a yi Fatima ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ji haushi dan an aikata abin da Allah ya ce a yi. Wannan ko shakka babu, ko da ana ganin yabo ne ga Ahlul Baiti, amma wallahi suka ne a gare su a fakaice. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matansa ba ɗaya ba ne, yana da mata har guda 9. Annabi sallallahu alaihi wasallama matansa suna da daraja, su ne uwayen Ahlul Baiti, amma tare da haka yayi musu kishiyoyi. Da haka wannan yana nuna cewa yin kishiya ga uwar Ahlul Baiti ko ga 'ya'yan Ahlul Baiti wannan ba laifi ba ne, kuma ba zai sa Annabi ya ji haushi ba, ba kuma zai sa Fatima ta ji haushi ba. Allah ya ƙara mata yadda. Da haka to a nan sai ya ce fawafaqa fi'lu sayyidina radiyallahu anhu fi man istasharahu fi'l hadha sahabi al-karim. Wai aikin Shehu Tijjani na hana a auri sharifiya dangane da wanda ya nemi shawararsa ya yi daidai da aikin wannan sahabi mai girma, wanda shi ma ya ƙi ya ƙara aure dan kada ya bakanta wa sharifiya matarsa rai, ma'ana dan kar ta ji haushi.
Sai di wannan ai na Jawahira aka kunna na ɗaya, akwai na Al'uqudud Durriya na ɗaya.
To kaga kuma an samu matsala.
Ina ga sarki zaki bai shirya su a daidai ba. Akwai bidiyon Al'uqudud Durriya ƙwaya ɗaya ne tak.
Wallahi ni ma sai da na kunna na ji kaman ba haka ba.
Idan ba a manta ba, a karatun littafin
Eh, ka ji.
Ga wannan.
Al-Uqudud Durriya muna karatu a matashiyar da Ibn Abdulhadi ya kira ta da suna Mufassalu Mihnati Shaykh bi sababi al-Hamawiyya, ma'ana rarrabe zance da bayani dangane da jarrabawar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya gamu da ita ta fuskar makiya da magauta da azzaluman shugabanni sakamakon rubuta littafinsa na Al-Aqidatul Hamawiyya ko Ar-Risalatul Hamawiyya, kamar yadda aka fi sanin littafin da haka. To a cikin wannan matashiya muke inda muka tsaya a daidai gabar da yake cewa Fala haula wala quwwata illa billah. Da haka za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai ce wallazina sa'u fihi ma'rufuna indana. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce waɗanda suke ma ya san su, qad ishtahara anhum hadha al-fi'l al-fadhi'u, wannan mummunan aiki nasu na kulle-kulle da makirci da suka yi wa Ibn Taymiyyah, ya ce wannan shahararren abu ne, kowa ya san su da shi. Ma'ana a cikin al'umma kana iya samun waɗansu munafukai kuma kila da rigan malinta, wanda kullum ba su da aiki sai yin kulle-kulle da sharri da makirci. To da haka Ibn Taymiyyah ya ce ya san waɗanda suke masa wannan abu, kuma ma kowa ya san su a cikin al'umma.
To kaji yana magana ya ce wai Ibn Taymiyyah ya faɗa waɗanda suka yi wa suka kai kawo a cikin nan wannan abu an san su. Ibn Taymiyyah yana cewa ya san su, kuma ba gaskiya ba ne, ba Ibn Taymiyyah ne yake faɗa ba, a wannan ne yake magana, Ibn Abdulhadi ne yake magana.
Ne. Ibn Abdullahi.
Yawwa, shine yayi magana ya ce wallazina sa'u fihi ma'rufuna indana, wanda suka yi ƙoƙari wajen aiwa Ibn Taymiyyah wannan abin da aka yi masa mun san su. Sai ce wa inda kulli ahadin, kowa ma ya san su. Ishtahara anhum hadha al-fi'lu al-fadhi'u, wannan aiki mummuna mai firgitarwa wato ya shahara a gurin su. Abinda Ibn Taymiyyah ya ce kenan, ai abin da shi Ibn Abdulhadi ya faɗa kenan, amma shi honorable sai ya dangantawa Ibn Taymiyyah wannan maganar. Sannan again, a cikin kurakurai da aka saba wanda muke ba da misali a hakan, a zuƙun da aka yi, akwai wani malami da aka canza masa suna, sunansa ga yadda yake, shi kuma honorable ga yadda ya sa masa suna, ya sa masa wai Manji.
To fa.
To ai ko sunan ma ai ko ma mai sunan na daidai din Munji ne. To amma shi sai ya ce wai Almanji, ai Almanjabiyu, shafi na 259 akwai wa Sheikh Nasir Almanjabiyu, shi kuma honorable sai ya ce wa Sheikh Nasar Almanji, a duba shafi na 259.
Ya cire ba'un ke.
Yau ya cire ba'un ɗin nan ba, sai ya ce Almanji. To Almanjabi ne, ba Almanji ba. To kamar yadda na faɗa, shauran duk ya tsallake su duk karatun da network ya ɗauke. To in fa an dawo, wallahi kaga kawai an shalla layi 5, layi 10 haka.
Sai dai ka yi shi a can gaba.
To abin da nake mamaki kuma an ce karatun nan daki daki za a yi, tiryan tiryan. So kaga abin da aka yi ba daidai ba ne ba. So wannan shine dama na kuma ka riga ka sa mana bidiyon Jawahir, ba sai an sake maimaitawa ba.
Gaskiya ne.
A abin da nake so in magana a bidiyo na farko da aka sa na Jawahirul Ma'ani a shine da farko dai wannan shafi biyu da ya tsallake bai zo ya biya su ba, kuma saƙonmu ya je masa.
Na. Na wancan satin da aka ce ya tsallake shafi biyu.
Saboda haka abu na wancan satin, eh, shafi biyun nan bai dawo ta kansu, kuma saƙonmu ya je masa na cewar ya tsallake shafi biyu. Kuma dama mun faɗa wa 'yan uwa cewar da gangan aka tsallake shafi biyu, da gangan ne, saboda shi abin da yake so kullum a ga bakin Shehu Tijjani yake so.
Na.
To kuma wannan fasalin in aka ci gaba da masu hankalin cikin su za su gane cewar to Shehu Tijjani nan dai a littafin Jawahirul Ma'ani abin da kuke gaya mana kuma shi gashi sabanin abin da aka rubuta ne, gashi kuna karanta mana muna ji. To akwai matsala, za a zama ana samun cin karo da abin da yake faɗa da abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani. Dan na gaya maka a gurin da ya tsallake akwai inda Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa idan ka karɓi ɗariƙarsa sai ka zama kana saɓa wa iyaye, to ka fita daga ɗariƙar, kuma babu wanda ya isa ya tsaya maka a gaban Allah.
Na.
Ya ce ba wanda zai tsaya maka in kana saba iyaye ka karɓi ɗariƙarsa ka yanke wannan wurin, kuma ba wanda zai tsaya maka.
Na'am.
Su kaga su kuma ba haka suka saba cewa ba. Abinda suke cewa ai ɗariƙar nan an ce ka karɓe ta ka je ka yi da abin da ka ga dama, ka je ka yi kaza. To irin waɗannan maganganun ne a gurin da haka honorable ya ga da ya ji kunyar duniya gwanda ya ji ta lahira. Shine kawai sai ya zaɓi ya tsallake wannan karatukan. Haka ne shi, wallahi tallahi haka ne.
Anya akramakallah ba.
An samu lokaci an karanto mana fejin ba don mutane su samu cikakken.
Za mu karanta su feji biyun nan in Allah da ko a darasin mu na gaba za mu karanta su feji biyun nan a ji me aka tsallake.
Yawwa, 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 gaskiya kai.
Eh, da ya ji kunyar lahira ya gwammace gwanda ya ji ta duniya. Da haka shi da ya ji kunyar duniya gwanda ya ji ta lahira.
Da ya ji ta duniya gara ya ji ta lahira ne.
Yawwa, yawwa, to shine dalilin da ya to sai abu na biyu. Abu na biyu, dan yana so ya yi wani sharri ga Shehu Tijjani, wanda mu kuma yanzu a gunmu wannan ba wani abu ba ne ba, mun shi wato musibarsa ta tsallake ya ta kai kan shugaba alaihi salatu wassalam. Kaga kuwa ai kowa ma ya shafa idansa ruwa.
Gaskiya ne.
Ya kai bango. Saboda haka dan ko me zai faɗa kan Shehu Tijjani, mu yanzu sai mu ƙara yadda cewa Shehu Tijjani na annabi ne, Shehu Tijjani na Allah ne. Dan mutumin da ya yaba Shehu Tijjani in ya taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya cuce mu.
Sallallahu alaihi.
Amma kana taɓa Shehu Tijjani sai ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mun tabbatar Shehu Tijjani na manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Gaskiya ne.
Da haka ba wani damuwa, kuma dama abin da ake gudun kenan. Da haka Triumph ya ɗauko ƙadiyyar auren nan da Shehu Tijjani ya hana almajirinsa. Shehu Tijjani ba fa haramtawa yayi ba, ba haramtawa yayi ba. Abin Shehu Tijjani hana shi yayi, ya ce in kai ba ni ba kai. Kuma Shehu Tijjani ya faɗi illa. Ya faɗi illar da ta sa, illar da ta sa ya hana shi dan kada ya taƙaita a haƙƙinsu ne, kada ya wulaƙanta su, kada ya ji darajar su shi da su ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan abun da Shehu Tijjani ya hana almajirinsa aure dan shi, me amfanin kuɗi ba riba?
Gaskiya ne.
Ka auri sharifiya, ka je ka wulaƙanta ta, ka taƙaita a haƙƙinta, kai mata rashin arziki, ‘yar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, me kake tunanin zai same ka? Mutum yayi wa sharifiya wannan wulakancin, yayi mata wulakanci ko ya ƙi kula da haƙƙinta ko wani makamancin wannan. Amma su yake su a yanda suke nuna dama su ba wani kula suke da mata ba, watakila a ba su kulawa, a ba su soyayya ko a yi musu me, shi yasa yake ta ganin abin. Amma magana ce ake ba ta haramtawa ba. Kai in ka auri sharifiya zaka iya ba ta haƙƙinta, zaka iya girmama ta a matsayinta na jikar annabi sallallahu alaihi wasallam, to je ka kai, ko ba haka ba ne? Ban hana ka ba.
Gaskiya ne.
Amma kai da ba za ka iya ba, to maganin ba ka ai. Maimakon kai aure a samu rahama, a samu kusanci da Allah, to kai to. Amma su har kullun abin da ba sa ganewa, suna da matsala ta annasiyal harfiya, wato su zahirin su suke dubawa, ba ruwansu kawai shikenan.
Na'am.
Abin da ya dinga kawowa na shubaha, wai yana na faɗi ma za ta jawo shi ai abin da Allah ya halatta ya kaza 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 kaza.
Eh.
Baya gane bambanci tsakanin ladabi da umarni. Shi wannan duk abin da Shehu Tijjani yake babin ladabi yake, kuma babi ne mai zaman kansa a musulunci, kuma annabi ya tabbatar da shi.
Na'am.
Ga abin da aka ce ka yi, amma kuma saboda ladabi sai ka ƙi saboda ladabi, kuma ya zama karɓaɓɓe a shari'a.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya Sayyidina Ali ya goge Rasulullahi a sulhul Hudaybiya. Da kafirai suka ce ba su yadda a rubuta Rasulullahi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Ali ya goge. Da Allah Sayyidina Ali ya goge. To
A'a, bai goge ba.
to nan ba umarni annabi ya bashi ba. Umarni annabi ya bashi, amma bai bi umarnin ba, kuma wannan umarnin da bai bi ba shine daidai.
Umarni ne.
Ladabin da yayi cewar kana musulmi da hannu,
Gaskiya ne. Ba malamin da ya ce Sayyidina Ali ya kuskure.
kuma annabi bai ce ya kuskure ba. Sau kana musulmi a ce da hannunka ka goge Rasulullahi, ai da nauyi.
Da nauyi sosai ma.
Na rantse maka da zatin Allah, yawan gogewa zai gogewa sa hannu zai sa ya mutsike gurin, ya mutsike Rasulullahi. Ina gaya maka, ina rantsewa da zatin Allah,
Saboda rashin mura'atul adabi.
saboda rashin mura'atul adabi, babu ladabi a cikin harkar izala kwata-kwata. To wannan duk maganar da ake ta Shehu Tijjani, kuma fa abun mamaki, sahabun manzon Allah ne fa yayi hakan fa, Shehu Tijjani ya koyi da shi.
Amma a cikin bidiyon nan daga kunna wa mutane, lawan wai shi yake jara'ar wai kuskurentar da sahabi.
Na'am.
Sahabi ba Miswaru dan Makarama yana cewa kuskure. Sahabin manzon Allah Miswaru bin Makaramata yana kuskurantar da shi. Sayyidina Hassan al-Musanna yana auren yar Sayyidina Husayn Fadima.
Na'am.
Da haka kaga shi dan Sayyidina Hassan ne yana auren yar amminsa Fadimatu bintul Husayn.
Na'am.
Shine sai ya nemi auren yar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Miswaru dan Makhrama, zai hada su kishi kenan. Sai shi sahabin manzon Allah ya ce a'a, wallahi ba zai ba da yarsa ta je ta yi kishi da yar Fadima ba.
Na'am.
Ya ce yarsa ta je ta dinga ɓata wa yar Fadima rai, haka zai fusata na Fadima, ita kuma na Fadima an ta fusata manzo Allah ya fushi, in manzo Allah ya fushi kuma Allah ya fushi. Sahabin Annabi Miswaru, kuma hadisin nan ni na ta zai ce hadisin nan da'ifi ne, tattauna hadisin nan ya ce da'ifi ne, Shehu Tijani ya kafa hujja da hadisi da'ifi ko kala bai ji akan hadisi ba, saboda hadisi dai a Muslim da yake na Imam Ahmad bin Hanbal bai ya rawaice shi, ga Hakim ya rawaice shi, duka sun rawaice hadisin.
Sallallahu alaihi
Baka kore hadisin ba, amma ka zo kana kuskurantar da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda jara'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai lawan a nan ba tarawa, wai shi ne yake buga ƙirji ya ce wai sahabin annabi kuskure, har ya bi sahabi gane aya. Sai kuma a gefe guda a yi ma ƙarya a ce ma wai ai koyi da magabata, saboda tsabar ƙarya. Magabaci an suna koyi da shi in ya dace da son zuciyarsu.
Gaskiya ne.
To wannan shine talikin da za mu yi a wannan bidiyon. Ba dogon jawabi za mu yi ba. To sai bidiyo na biyu, shi kuma gyaran abin da aka saba ne, gyaran larabci ne. To shi jawahirin nan ga wasali, ga rubutu raɗa-raɗa, ga tabarau yana da shi, ga wata fitila da suke kunna mai a gabansa a sa masa ita. Kai ka rasa diya ake waɗannan abubuwa suke faruwa. Wai kuma yadda ya biya din, yadda ya biya ma'anar ta canja, ba zai yiwu a biya a haka ba.
Akramakallah. Na'am.
Eh, to a kunna dai a sai mutane su.
Bara mu ji.
Wa innal musaharata, kuma haƙiƙa surkuta, lahum ga su sharifai, qad yara fi nafsihi shay'an min al musawa, wai ita.
Yawwa, ka ji ba?
Na'am.
Wai wa innal musaharata, yadda karatun yake kuma, wa innal musahira lahum, wanda ya haɗa sarakuta da su, wa innal musahira lahum, wanda ya haɗa sarakuta da sharifai. Kaga wai kace wa innal musaharata, kaga ai karatu ya sauka gaba ɗaya, bayanin da ake yi daban, bayanin da zai yi daban.
Gaskiya ne.
Ka gani, wallahi haka yi, haka aka rubuta da wasali da komai.
Gaskiya ne.
Wai sai ya ce wa innal musaharata, sai na ce kai, wai shi wannan rabul a tabarau, har da tabarau ba yake sa. Wai zai yi shekara nawa ne? Zai yi 40 ne?
Sai yayi ai.
Zai iya 40 ko? To ba mamaki wata ko idan ya fara ja baya.
Zai yi. To amma dai a ce a 40 har ido ya cinye.
Eh, to ai shine. Ga tabarau, ga fitila. Ga fitila da an har da bayan fa fitilun sama kuma ya an zo an dan kunna mai wata a dan teburin na dan sa musu. Kuma daga baya ne aka sa fitilan nan saboda gyararrakin mu da suka yi yawa, ina ga almajiran suna dan jin haushi.
A ƙara gani.
Eh, almajiran suna dan jin haushin gyaran nan da ake musu, sai suka karo fitila, yanzu ta kuwa haske ne. Ba haske ba ne wallahi, masifa ce kawai.
Shi ai abin ai duk ba a haka ba ne. Kawai in an iya an iya, in ba a iya ba kawai ba a iya ba. Kawai shi ne.
Kawai shine shine kawai
Yawa, in ba a iya ba ko rana za su dawo masa da ita wallahi sai ya buga. Wallahi ko rana za a dawo kai karewa haske kenan ko aka kalla.
shine gaskiyar magana. Wallahi shine gaskiyar magana.
Sai ya buga.
Wallahi yadda Ala Razumi ya ce wa innal musahira lahum qad yara fi nafsi shay'an min al musawati. Me wanda ya haɗa sarakuta da sharifai zai dinga ganin kansu ɗaya da sharifan, saboda ya aure ta tana ƙarƙashin sa, zai dinga ganin kansa ɗaya da ita, ko kuma ma ya ji ya fita.
Eh,
Shehu ya ce fa yuhil bil waqari.
So haka sai ya ji wannan jin nauyi da ake so ka ji nauyi na shari'a.
Kuma fa haka ne fa. Wato duk wani abu da ake ji a kan kalla, duk wani abu da ake ji in aka yi zaman nan da wahala bai ɗan sassauka ba, zai ya rarragu.
Na'am. Ai dole. Ai dole.
Ya to ka gani.
Ai dole.
Kai.
Ai dole. To kaga wai to ba ai okay, ashe bidiyon gaba ne zaka ji inda Shehu Tijjani ake magana, Shehu Tijjani ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, ni ban san ya ake yi. Ya damu muka faɗa sai ya abu. Wai an ce wa kasiran ma yusi, da yawa Shehu Tijjani yake wa almajiransa wasiya a girmama shari'a, ce wai da yawa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wasiya a ji nauyin sharifai, a girmama su, a kula cikin girmama mukamin su, bi adami musaharati lahum, ka a hada sarakuta da su. Ai ba Annabi ne, Shehu Tijjani ne yake magana. Allah ya wada rabu ya ce wai Annabi ne. Kaga a can ya ce Ibnu Taymiyya ne ya faɗa, kuma Ibnu Abdulhadi ne, amma a nan kuma ga Shehu Tijjani yana magana kuma ya ce wai annabi ya ce, wal iyaz billahi. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya shiri na.
To ya ake samun takhlidi haka? Ko ba a hayyacinsa yake ba.
Takalidin yayi yawa ban eh, takalidin yayi yawa, ban san me yake damun sa ba. Ko da yin su'ul adabi wa janabi Annabi ai bala'i ne da masiba, baya barin abin nan. Da ya fito ma ya ba ya janye kalamansa ya tuba, wataƙila ya samu ɗan rahatul bali, amma yanzu ba kai haka ba, ai ba za a
A'azana Allah, a'azana Allah wa ajarana, a'azana Allah wa ajarana.
ya Allah kiyaye, ya tsare mu. Na'uzu billahi min mabtalahu Allah.
Amin.
Yawa to ya sa
Shi kansa sauraron wannan abu ma istighfari mutum zai dinga yi wallahi.
istighfari ake, wallahi wallahi istighfari ake, ai bala'i ne ji.
Wato ai kada mu sauka dai daga karatu, wato babu abin da mutum yake tasliya da shi da aka shiga wannan yanayin irin karatun Malam Ibrahim Mai Ashfa, sai karatun diwani, fasarar diwani na Sheikh Zubairu Jibril Madigawa.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani lokacin kuma sai bayanai da yawa karatun Malam Umar Sani Fagge, su ma ina ɗan tsayawa in saurara musamman.
Malam, eh, kana ta na haka ta dan jijjin sauƙi.
To ai to akramukallah, to ai shine ana ɗan gaya maka zaka dinga ɗan jin zuciyarka tana abu.
Haka ne wallahi, wallahi haka ne.
Allah ya sauke, Allah ya kiyaye.
Amin. Sai a sa na uku a ji inda Shehu Tijjani ke magana ya ce wai
Bara mu sa na uku.
Fa yukhilla bil waqari, da haka in yi haka sai ya zama ya saryar da girmamawar da ya kamata ya musu in ya ji shi daidai da su yake. Wa kathiran ma yusi bi tawqirihim wa ihtiramihim, kuma sau da dama ma yusa ko yusi, Annabi yakan yi wasiya cewa a girmama Ahlul Baiti wa ihtiramuhum, a mutunta su, wal ihtiyadi, kuma a kewaye dukkan wani abin ki fi ta'zimi maqamihim, wajen girmama matsayinsu, bi adamil musaharati lahum, wai ta hanyar kada ai musu a kada ai surukuta da su.
mutum ɗin nan su kira mu, kaga sai a Ummu Shakir ba ta.
Gaskiya na ji.
To kaga nan ba ta aliki iktiladi ne ya samu honorable.
Gaskiya na ji. Gaskiya na ji. Yanzu shi malam ya manta maganar wa yake karanta ne, ya ce ji ne fa ya ce Annabi.
Wallahi tallahi kai tsaye, wallahi kai tsaye na rasa me yake damu, ko da dole ya shiga damuwa mana, dole ya shiga damuwa, dole ya shiga damuwa, ya fito ya tuba kawai ya samu nutsuwa.
To ya yi abin nan.
So shi kuma na ƙarshe inda hujjar da muke gaya musu, mu ba ishu ɗin Jawahirul Ma'ani ne kes ɗinmu da shi ba, bidiyo na ƙarshe.
Shi ne. Eh,
Yanzu wanda yake karanta Jawahirul Ma'ani yana wannan tatatar Alaji, jumla ce an ce wa mahabbatu alil baiti, ga labarin ta can ka nemo ka fassara shi, sannan ka dawo kan jumla mu'tarida din in so kake kai gwari gwari. Ita kanta mu'tarida din da aka shige ta, wai min hada ta shiga tsakanin fa'ili da mafu'uli, wai shi ma ya ta ƙara rikita shi, shi ma mu'tarida ya mata wulakanci, ita kuma asalin jumla ita ma ya ci mutuncinta.
gaskiya ne.
To yanzu wannan a ce wannan karatun Jawahir ne zai tsorata mu, ko nemo wanda zai iya karantawa mana ma Alaji.
Akramakallah.
Wannan yana ta tatata, yana ta haɗuwa, yana tashi. Amma dai a sa a ji.
Akwai to bara mu ji wannan ɗin, in muka ji wannan ɗin sai
Na.
abin nan. Bara mu ji.
Bismillah.
Sai ce wa mahabbatu alin nabi, kuma ƙaunar iyalan gidan annabi, razaqana Allahu minha, Allah ya azurta mu da wannan, aw fara hazzin, da mafi cikar rabo, wa nasibin, da kaso, min nata'ijil imani, yana daga cikin natija ta imani, ma'ana yana daga cikin moruwa da ake ci ta imani alhaqiqi na gaske.
Yau an ji ba? Yanzu wannan haka ake fassara wa mahabbatu alin nabi, soyayyar alin nabi, razaqana Allahu minha, Allah ya azurta mu daga gare ta. Au farar hazzi, au fara ta
A fara hazzin mana.
Yawwa, au fara hazzin, mafi cikar rabo, wa nasibin, mafi cikar
da kaso.
Yawwa, mafi cikar kaso da kaso. Bari kunna wannan. Hasken mu ya ɗan ɗauke. Yau. Saboda haka yadda ake fassara ɗaiɗai ga yadda za a yi ta ta fita. Wa muhabbatu alin nabi, soyayyar alayen annabi, sai ya ce min nata'ijil imani, yana daga cikin natijar imani. Haka ya kamata ya ce min nata'ijil iman. Sai da razaqana Allahu minha aw fara hazzin, Allah ya azurta mu da mafi cikar rabo daga gare ta, wa nasibin, da kuma rabo. Kaga ka fita, amma ka zo ka ce wai muhabbatu alin nabi sallallahu alaihi wasallam, soyayya alin nabi, razaqana Allahu mina, Allah ya azurta mu daga gare ta, aw fara nasibin, aw fara hazzin, daga cikar rabo, wa nasibin, da rabo, min nata'ijil imani alhaqiqi, yana daga nata'ij na imani wanda yake ya za a gane me kake so ka ci, wani irin karatu ne wannan? So wannan bidiyon mun yanko shi ne.
Gaskiya ma'ana gaskiya Gaskiya, magana ta gaskiya a nan a adalci Gaskiya ba za a gane me kake so ka tabbatar ba.
Ka gani? To me za a gane? Sa gani. So wannan bidiyon mun ɗauko shi ne don mu daɗa bada misali, mu gaya musu cewar mu test ɗinmu da shi ba Jawahirul Ma'ani bane. Dan Jawahirul Ma'ani ƙara tsiraita mana shi yake, yana nuna mana tsirararsa ilimi, so ba ma so ya daina. So ko ma wani irin mataki aka ɗauka, ko ma wani irin mataki shura ta ɗauka a kan shi, ko da matakin da za su tafi kotu ne, gwamnati ta tafi kotu a je a tsare shi misali, ko abin ya kai ga haka, to muna so su tafan masa da su tripod da waye da shauransu, a ci gaba da Jawahirul Ma'ani, ka a fasa.
Wallahi.
Mu muna so a ci gaba saboda muna fito da waɗannan abubuwa na ana fito da mutane ilimai suna gane yadda gaskiyar al'amari take. Saboda haka wannan dai shine ɗan ƙarshen bidiyon namu. So sai ka yi ta'aliki, sai in ka yi ta'aliki sai a ba mai waya guda ɗaya ya kirawo shi kenan, sai mu ƙarasa inda za mu ƙarasa tunda muna kan hanya.
To shikenan. Malam Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi. Allahumma amin.
Kan na manta, maganar da zan yi shine wato akan maganan, akan abin nan da ƙadiyan nan da ta faru na shi Malam Lawan.
Na'am. Na'am.
Wato da na ga network ɗin yana ɗaukewa, na ga ana ta magana.
Na'am.
Sai a dinga ana wani irin abu wai na cewa wai saboda yana karatun Jawahirul Ma'ani ne, yana karatun Jawahirul Ma'ani ne, shi isa ƴan ɗariƙa, shi isa aka taso ake cewa kaza, ake cewa kaza. To shine nake son in ɗan wani bada haske kaɗan sai kuma wato a duk wanda suke cewa wai saboda karatun Jawahirul Ma'ani ne su ji tsoron Allah.
Ita Yawwa.
Shi wannan fa abun fa da ake ciki ba fa iyaka 'yan Tijjaniya ne suke cewa Malam Lawan ya yi kuskure ba kuma a hukunta shi, ba fa 'yan Tijjaniya kaɗai ba ne ba.
Gaskiya ne.
To su wa'inda ba 'yan Tijjaniya ba, wane littafi ya karanta suka ce ga abin da ya
Da kyau.
Idan an ce wai dan Jawahirul Ma'ani ne, wane littafi ya karanta dan Allah suka fito suke cewa haka?
Da kyau. Da kyau.
Kaga wannan shubha ta cewa dan Jawahirul Ma'ani ne kawai dai saboda dai kawai an tsani yan Tijjaniya ne kawai shi isa aka ware abun aka ce iyaka su ne.
Eh.
Ɗaya kenan.
Ƙwarai.
Sannan abu na biyu, saboda Allah, Malam Lawan shi kaɗai ne ya karanta Jawahirul Ma'ani? Malam Lawan shi kaɗai ne ya faffaɗi maganganu akan Jawahirul Ma'ani tun shekaru nawa ake karanta? Ko ni ɗin nan da nake ban zo a irin wa'incan lokutan da aka abun nan ba. Na san cewa ba Malam Lawan ne kaɗai ya yi ta challenging akan Jawahirul Ma'ani. Kuma yau aka fara.
Ƙwarai kuwa.
Yau aka fara. Akwai Abu Aisha ya yi challenging a Jawahirul Ma'ani, ya faffaɗi maganganu.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Shi ya ma fi ma Malam Lawan ɗin ma ni a sani na ya fi Malam Lawan iya larabci, ya fi Malam Lawan ma zaƙulo ma abubuwa ma na challenging na gaske wa'inda zaka ga cewa challenging ɗin ne. Amma me aka yi masa?
Gaskiya ne.
Waye ya zagi Abu Aisha ko ya yi wa Abu Aisha shari ko aka yi kaza? Babu.
Babu wallahi.
To saboda haka wai magana wai Jawahirul Ma'ani, Jawahirul Ma'ani dan an sa Jawahirul Ma'ani, wannan abun nan ne. Wannan duk magana ce kawai siyasantar da abu kawai a dinga kala a dinga cewa dan kaza dan kaza dan kaza kawai yayi kuskure, yayi kuskure. Sannan a abu na ƙarshe,
Na'am.
gashi an fara kira. Abu na ƙarshe da zan yi magana a kai shine maganan da shi Sayyidi Sheikh Malam Abbas ya faɗa shine akan Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Maganar nan da akan daina karatun Jawahirul Ma'ani.
Mm.
A gaskiya ba wai shi malam da yake yin karatu ba, mu masu saurara a lara asihim ni da nake gabatarwa ba na son malam ya daina karatun Jawahirul Ma'ani ɗin nan.
Ba ma so.
Saboda Allah ya sani akwai abubuwan da ba wai wa'inda suke adawa ba, a'a, ƴan mu irin mu ƴan cikin gida ma ba mu san su ba, ba ma gane su. Amma a wannan karatun alhamdulillah ana fito da matsalolin, wasu abubuwan ma ashe hadisai ne ma mu sanin mu bai kai ba, sai mu ji warware su. Wani abun an daɗe ana cewa an kaza kaza, amma zai mu dinga ji a nan karatun ana warware. Saboda haka wanda yake da hujja yake ganin cewa abin da ake kuskure ne kuma yake ka gyara, ta ya za a yi ya ce wai a daina? Ai mu mun fi son a fahimce mu. Mu wannan karatun da yake taimakan mu yake, saboda yana taimakawa abin da da ba a fitowa a yi wa mutane ma bayani yadda ya kamata su gane.
Gaskiya ne. Sosai.
Ya taimaka shi yanzu ya zo ya faɗi nasa kuma an zo an yi gyara. Wanda yake neman gaskiya ya fahimci cewa ashe da ake cewa kaza ba haka ba ne, su a wajen su kaza ne. Aƙalla ko bai yadda ba zai tafi da wata shubha na cewa a ashe wa'innan su ma suna da hujja, akwai ashe maganar ba iyaka fuska ɗaya ce da ita da wancan malami ke faɗa ba, ashe su a wajen su abu kaza suke nufi. To ta za yi ni in so ma a daina karanta Jawahirul Ma'ani? Ni da nake son a fahimci Jawahirul Ma'ani, a fahimci cewa Jawahirul Ma'ani duk zagin da ake masa da ƙagen da ake na cikin Jawahirul Ma'ani babu su, ai ba zan so a daina ba. Saboda haka mu ba so muke a daina ba, muna so a ci gaba da yi don mu ci gaba da samun gwalagwalan ilimi. A wannan shine abin nan ɗin da zan yi. Sai kuma malam ya ce mai kira ɗaya za a ɗaga. Ni da cewa ne ba za a abin nan ba, amma mai kira guda ɗaya duk wanda ya kira yanzu in aka ɗaga daga shi shikenan. To malam ma ya sauka network. Sai dai gashi kuma network ɗin su malam ya ɗauke.
Eh, ashe ku da earpiece ko? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da warhaka, fatan kana lafiya.
To, da fatan malam yana nan cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah, gashi kuma network ɗinsu na ga ya ɗauke, shi malam ya sauka. Na so a ce yana nan a online. To.
To zan iya yi tambaya ne.
Eh, to, okay, tambaya za ka yi, ni sai na isa mai.
Ko?
Shi baya online ne, network ɗinsa ya ɗauke, da za ka kalla za ka ga baya ya sauka. Shi yasa akwai wanda ya riga ka kira ma ban ɗaga kiransa ba saboda
Zan iya yi tambaya ai ko da idan ya zo Idan in kuma bai fahimta ne ba sai in sake dawa.
sai in sanan mai? To ba matsala. Ina sauraron ka insha Allah.
Tambaya na zan yi zuwa ga malam.
Na.
Ina so malam in tambaye shi, shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi da kaciya?
A to yanzu akar makalla, ya muke haka da kai akar makalla kafin malam ya dawo. Ka san dai wannan ba maudu'in da malam ya tattauna a cikin wannan karatun ba ne ko? Kaga ɗaya kenan. Sannan
Eh, amma kai na ji kai kun yi magana a kai kun ce malam ya yi batanci ya tuba.
ina zuwa mana, ina zuwa mana, ina zuwa mana, ina zuwa mana, ina zuwa mana. Ka bari mana, ɗaya kenan.
To ina jin ka.
Sannan abu na biyu, ka san cewa majalisar shura ta Kano ta ce malaman Kano da shi Malam Lawan ɗin da Allah su dakata da tattauna wannan maganar. Shi sa idan zaka kalla kwata-kwata abin ba wanda ba a yi maganar hadisin ba, ai ba magana ɗaya ba ce ba, magana kusan uku ce ake magana akan Malam, amma ba ko ɗaya ba wadda aka faɗa a wajen nan. Kawai an ce abin nan da yayi gaskiya ba daidai ba ne ba, kuma ba mu ji daɗi ba, kuma mun ce ya fito ya tuba, amma ba mu tantance mun ce magana kaza ce ko magana kaza ko magana kaza ba. Saboda me? Saboda an ce a daina tattauna ta. Aƙalla kaga ya kamata mu yi wa majalisar shura abin nan biyayya akan hakan har su kirawo shi su tattauna da shi. Amma ka gane, dan ka fito ka ce wannan abun baka ji daɗinsa ba, wannan ba za a hana ka ba, amma tattauna matsalar an riga an hana. To kaga shi ne. Saboda haka idan kana da tambaya a cikin shi littafin Jawahiru ko al'uqudu, in ka yi duk ba wani abu.
Eh, to yanzu yawa to yanzu ni a mu ajiye wancan magana ɗin.
Yawwa.
Yanzu ni ina so malam ya na fahimci magana kamar ajiye magana ma Allah gaba ɗaya.
Ka fahimce ni? To ina jin ka.
Kana ji na? Ni tambaya nake so malam ya bani amsa.
Na.
Ina so in sani manzo Allah ya haife shi da kaciya ne ko kuma ba haife shi da shi ba.
To ai shi ne maganar da ake gaya maka, an ce a daina tattaunawa, kuma wai ya kake da ita? Yanzu tun da aka ce a daina tattauna wannan maganar a Kano, dama shi malam ma bai fito yayi magana ba. Kaga wanda ya tattauna ya ce annabi kaza ko kaza, in dai akan abubuwan da aka kai korafi akan malam ne, ba wanda ya tattauna. Ya za ka dinga yin haka? Ya kamata ka fahimci abin da nake nufi.
To ai idan babi na adalci ne tun da har aka ce a ajiye magana kana tattauna kai, bai kamata ce ku zo ku fita kuna magana kuna ce ya batanci da manzon Allah ba, in dai magana na adalci ne.
Ai ba ai mu ba ai ba ina zuwa, ai ba mas'alar muka tattauna ba, ba mas'alar muka tattauna muka ɗauko maganar muka ce kaza, muka tantance abu kaza ake magana akai ba. Ba haka muka yi ba. Da a ce yanzu a cikin abubuwan da aka kai ƙorafin na Malam Lawan, da a ce mun wari wani guda ɗaya mun ce wannan abin da ya ba daidai ba ne, to kana da hujjar da zaka faɗa ka. Amma ba wanda ya ware guda ɗaya a ciki, kawai mun ce abin da ya ba daidai ba ne ba. Kuma abin nan ba ɗaya ba ne ba. Bidiyoyin nan nasa wa'inda mu muka kalla muka ga ba daidai ba ne, ba ɗaya ba ne ba.
Yanzu tambayar ne malam, ni ba ka bani amsa ba. A magana ni nake nufi, tunda har an ce a daina tattauna, bai kamata ce ku zo ku zauna ma ku ci abin da yi ba daidai ba.
Za mu faɗa mana, a wannan ra'ayinmu ne, waye zai hana mu tattauna mas'ala ce aka hana, aka ci kakka tattauna mas'ala, amma aka ce wane ya kuskure, wannan waye zai hana ka?
Shi ma ai kamar tattaunawa kuke yi kenan ko?
Ba wanda zai hana ka.
To kuskuren da yayi akan me ya kuskuren?
Ni a gani na yayi kuskure.
Ba akan wannan matsalar mai yawa?
To kuskure nawa yake yi? Ko yau ma karatuttuka nawa aka yi, wa'innan ma ya kuskure.
A'a.
Haka ne mana.
Shi ai magana da kuke yi akan ya yi batanci ne ya fita ya turo.
Ban san ko ka fahimci magana ba.
Ni yanzu ina zuwa a cikin abubuwan da kai shiru mana, kai shiru mana in gaya ma.
Ko kun yi magana ne akan yayi batanci ya fita ya tuba ko? To kuma ka ce shura a Kano sun hana tattauna akan wannan magana. Kaga idan babi na adalci ne, bai kamata a ce ku tsaya kuna maganan yayi batanci ba, sai ku bari sai shura sun ce a tattauna akan magana.
To ni yanzu a ciki ina zuwa a ciki a ciki a cikinsu a cikinsu sai kai shiru. To kai To kai a cikin yanzu abubuwan da ya faɗa ɗin, abubuwan da ake ƙorafin da shi, ka san wanne ne wanda muke nufin cewa daidai ne ba daidai ba ne ba? Ka san wanda muke nufin cewa da gaske ne ya ina zuwa tambayar ka ne, kai ka san wanne ne?
Ni na ɗauki wanda ya ƙarshen.
Ka san wanne ne? Ni na ce na ji ban na jin daɗi sai da na dinga jin karatun Malam Ibrahim Ashfa da karatun fassarar diwani da karatun Malam Umar Sani Fagge. Ka san wanne nake nufi?
To wanne ne kake nufi? Sai ka faɗa sai na sani.
To akan me zaka tambaye ni wanne ne? To saboda me kai malami na ne ko kai alƙali na ne da zaka ce sai na gaya maka me nake nufi tunda ban faɗa ba? Ina ruwanka?
To ai ni maganar da ke ba idan babi na adalci kuke yi, bai kamata a ce ku zo ku tsaya kuna magana akan magana da aka ce a daina tattauna shi akai ba.
To ai wannan ba ɓangaren ka ba ne ba. Yanzu To ai ba magana muka tattauna ba. Ba wanda ya ɗauko, na ɗauko wani hadisi, shi malam ya ɗauko wani hadisi ya tattauna ne?
To bai kamata ku ce shi yayi batanci ya fita ya tuba